Ai ka ji wani bugaggen tsoho a Kano yake cewa wai ya je wajen taron saukan karatun yara a Kano. Arzai bugaggen tsoho. Wai cewa yake wai yana kira zuwa ga matan 'yan ɗariƙa da iyayensu da 'yan matan, ko ahalus sunna ko ɗan izala ya zo neman aure kar a bashi.
Muna kira ga iyaye, duk wanda ya zo neman auren waɗannan yara, amana ce kuka bamu, kuma mun yi abin da ya kamata a kan yara. Yanzu ku kuma idan kuka baiwa ɗan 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 auren waɗannan yaran, to mun ba ku amana, ku kun ci. Kun ba mu amana mun riƙe, ku kuma mun ba ku amana kun kada ta. Kun ji dai abin da 'ya'yan ku suka ce.
Wallahi tallahi, wallahi wannan tsohon abin tausayi ne. Yanzu kai ka dubi irin 'yan matan 'yan ɗariƙa waɗanda suke bazar-bazar, gajar-gajar a kan titi. In kana so ka gane tarbiyyarsu, sai an zo taron maulidi, taron iya shege, taron maulidi, yawon zagagari na iskanci, ba mai yi sai ɗan iska. Sai ka zo nan tukunna za ka ga yadda tarbiyyar yaran da ake cin kun zo neman auren su kar a aure su. Tana tafiya tana girgijewa akan hanya, tana tafiya tana rabarbashewa akan hanya. Wai wannan ita ake cewa in aka zo, wai in kun je neman aure kar a dama wa zai je? Kai za ka je? Da auren yar bid'a gwanda asaran sadaki, da ka auri yar bid'a gwanda kuɗin sadakin ya faɗi, da ka yi kayan aure wa yar bid'a gwanda kuɗin ya watse. Yawa, ai dama ba matan auren mu ba ne arzai, sai dai ka nemi wanda zaka kai musu. Wayannan ba matan auren mu ba ne, ba kalan mu ba ne. Al khabisatu lil khabisin. Amma in kana so kaga ahlus sunna, malam, ga wanka, ga gemu, ga kuɗi, ga tarbiyya, ahlus sunna ke malam, shine malam, ahlus sunna kenan. Matansu kuma malam, ga kalami, ga qur'ani, ga kyau, ga niqabi malam, ga hijabi. Wani ya ce wai su matan ahlus sunna duka kyawawa ne. Nace yi kai, ai sunna ne yake haska su. Shi yasa da wuya ka ga ahlus sunna mummuna. Kai ko fuskanta bai da haske, sunna sai ya ƙara mata kyau. Ga hijabinta, ga kyau, ko ba hoda he kaji ta burge ka. Amma yar bid'a, Allah raba mu da auren yar bid'a. So arzai, wayannan ba matan auren mu ba ne arzai, ba matan auren mu ba ne. Dama da auren irin su gwanda asaran kuɗin, da ka auri yar bid'a gwanda kuɗin ka ya faɗi. To shine, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce in fa babu aqida akwai matsala. Wa yajibu qatlu muta'atihi, akan kashe dukkanin wanda aka samu yana ta'amuli da mene? Da shirka da sihiri. Hukuncin sa hukuncin kisa ne, boka kenan.